To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu nasara ta kama wani ƙasurgumin mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan ɗan bindiga asirinsa ya tonu ne bayan da aka kama shi da bindiga da kuma harsasan bindiga, inda ya sa su a cikin jarkar manja. Kuma wannan ba da ƙafa duk ya yi ne domin kar jami'an tsaro su samu damar kama shi. To amma duk da wannan hikimar da ya yi, ya yi aikin banza, domin dai yanzu ya shiga hannun 'yan sanda. Sai dai bayan ya shiga hannun 'yan sanda, ya fito ƙuru-ƙuru ya gaya musu gaskiya cewar lallai wa'innan makamai lallai ba nashi ne ba, an aike shi da su ne, inda kuma zai je ya kai ma wani kasurgumin ɗan bindiga wanda ake kira da Ɓaleri. Sannan kuma duk wanda ke bibiyan kafafen sada zumunta ya san Ɓaleri wani babban ɗan bindiga ne wanda yake daga cikin yaran Bello Turji a jihar Zamfara. Abin da zai baka haushi shine su dai wayannan masu taimaka ma mutane wajen harkar ɓarna, musamman wayannan 'yan bindiga, to lalle ba ƙaramin illa ne suke a cikin mutane ba. Domin dai kowa san cewar musamman a jihar Katsina gwamnati ta riga ta kafa zazzafar doka cewar duk wanda aka kama shi yana safarar makamai ko kuma yana taimaka ma 'yan bindiga ko ta wace fuska, lalle za a yi mishi mummunan hukunci. Amma duk da irin wannan hukuncin da gwamnatin Najeriya ta tanada, wa'innan mutane haka nan suke taurin kai su kangare ma doka, inda kuma suke ci gaba da taimaka ma wa'innan 'yan bindigan. Sai dai lokaci bayan lokaci asirinsu yana tonuwa, kuma kullum gashi nan kama su ake yi. Inda mutanen nan sun san abin da ya kamata, ni ina ganin lallai da yanzu sun daina taimaka ma 'yan bindiga a ƙasar nan tamu Najeriya. To amma kwata-kwata taurin kansu ya riga ya yawa, kuma idan har ba za su daina wayannan harkoki ba na taimakon 'yan bindiga, to lallai asirinsu ba zai daina tonuwa ba, kuma kullum an ci gaba da kama su kenan. Ko da wani lokaci ana gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Abin da zai baka haushi, musamman yanzu lalle mun shiga yanayi na damuna, kuma a irin wannan lokaci za ka ga mutanenmu wanda suke jihar Zamfara ko jihar Kaduna ko jihar Neja, za ka ga yanzu za su shiga tashin hankali domin suna son su shiga gonakansu su yi noma, amma wayannan 'yan bindigan kwata-kwata ba za su ba su dama ba. Kuma a wannan lokaci in har ka ce lallai sai ka yi wannan noma, to za ka ga sun ƙaƙaba maka haraji na miliyoyin kuɗi, wanda za ka ga haka ƙauyukun nan za su shiga cikin tashin hankali. Dole in dai kana son ka noma sai kun haɗa wannan kuɗi kun bayar. In kuma ku ba da wannan kuɗi ba, to kuna ji kuna gani wannan noman ba zai yi gare ku ba. In fa ya zo muku da sauƙi kenan, in ma bai zo muku da sauƙi ba, a ƙarshe 'yan ta'addan nan za su ce sun ba ku nan da wani lokaci, ko dai ku ba da wannan haraji ko kuma ku bar wannan gari, ko kuma su zo su kama ku su kashe ku. Irin waɗannan abubuwan da 'yan bindiga suke a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar ko babu hukuma iya abin da za su iya kenan. To barantana kuma lalle muna da gwamna, muna da shugaban ƙasa, muna da 'yan majalisa, amma kuma sun kasa su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan 'yan ta'adda. Suna yi mana duk abin da suka ga dama, da abin da ya kamata a ce 'yan ta'addan nan sun yi da ma wanda bai kamata a ce sun mana ba. To lalle yanzu 'yan ta'addan nan suna yi mana shi saboda kawai samun dama, ganin cewa lalle ba ɗaukar mataki a kansu. Gashi dai za a ga duk shekara ana ware miliyoyin kuɗi domin a samu a yaƙi wannan 'yan bindiga da kuɗin da aka sai makamai. To amma kuma wannan kuɗi da ake warewa, mu talakawa ba mu taɓa ganin amfanin su ba, tunda dai har yanzu wannan 'yan bindigan an kasa yaƙe su domin mu samu sauƙi. Domin yanzu musamman a arewacin Najeriya ba mu da wani matsala wanda ya wuce matsala irin na wannan 'yan bindigan da suka ta samu gaba, yau su kama wannan su kashe, gobe su kama wancan su kashe. Kullum abin da muke fama da shi kenan. Amma ni na tabbatar yau inda ce gwamnatocin nan namu na arewacin Najeriya za su tashi tsaye 100% a dinga yaƙar wannan 'yan bindigan, to in Allah ya so yarda cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba za ga an kawo ƙarshen su. Amma idan aka ce an ƙyale wayannan 'yan bindigan su je su yi duk abin da suka ga dama, to ni na tabbatar za a wayi gari wata rana duk wani ƙauye da muke da shi za a wayi gari gaba ɗaya ƙare, sai dai birane. Tunda yanzu idan kun lura.
Ƙauyuku da dama yanzu inda 'yan bindigar nan suke kai hare-hare, idan ka je za ka ga babu kowa, kowa ya gudu ya bar wannan guri. Domin kuna gani wani lokaci ma ko da an ɗebi sojoji su je su yi gadin wannan ƙauyuku, 'yan bindigar nan idan an kai soja 10 ne, to za su iya zuwa su 100 ko 200, a ƙarshe su faɗa ma wa'innan sojoji da harbi, wanda kuma a ƙarshe ga sun samu nasara sun kashe wa'innan sojoji gabaki ɗaya. Irin abubuwan da suke kenan wa'innan 'yan bindigan. Shi yasa kake ganin hatta su kansu jami'an tsaro yanzu hankalinsu ba kwance yake ba, duk wanda yake cikin wannan aikin, domin duk lokacin da aka ce yau an tura ka je ka faɗa da wannan 'yan bindigan, baka da iko kai gardama, kuma in ka tafi faɗa da su bai zama dole lalle ka dawo ba. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci yanzu lalle kullum mazaje suke karanci, tunda kullum su ake kamawa ana kashewa. Na farko wannan masu harba harbe da bindigan za ga mazaje ne, sannan 'yan sanda wanda za su je su tunkari wannan 'yan ta'adda su ma mazaje ne. To shi yasa kake gani kullum jawara suke ta ƙarin yawa a cikin al'umma, sannan kuma ga 'yan mata da dama wanda ba aurar da su ba, tunda 'yan bindigan za ga ko da hari suka kai za ga mafi yawanci lalle mazaje suke kama suke kashewa, sannan su bar mata da ƙananan yara cikin wahala. Kullum abin da ke faruwa kenan. Amma kullum muna kira ga shugabanni, ko ba za mu gaji da kira ba, dan Allah dan Annabi su ƙoƙari lalle su ɗauki mataki akan wani 'yan ta'adda, a tabbatar da cewa a arewacin Najeriya da ma bakin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya an ƙaratar mana da wannan 'yan ta'adda domin mu samu sauƙi. Amma matuƙar aka ce za a ƙyale wa'annan mutane a zauna a haka, to talakawa za su ci gaba da shan wahala, domin dama talakawa ba yana daga cikin dalilin da yasa suke fitowa su zaɓi shugabanni, dan dai kawai shugabannin nan su kare musu dukiyoyinsu, su kare musu rayukansu. To in ya zama to lalle har za a fito a zaɓi wannan shugabanni kuma ba za su iya tsayawa ba su kare dukiyoyin al'umma da rayukansu, to kaga zaɓen bai yi amfani ba. Sannan kuma ko da wani lokaci idan ka fito ka ce lalle gwamnati shugabannin ƙasar nan ba su mai talakawa amfani, shi ma sai ya zama to laifi ne. Duk inda kake a ƙarshe sai ga kai an kama ka, wanda kuma ba kai ne ya kamata a ce an kama a doka ba. A'a, su wannan 'yan bindigan da suke kai mutane hare-hare babu gaira babu dalili, lalle su ne kamata a ce lalle an kama su a doka an hukunta su, domin su ne masu laifi. Amma ba wai kai da ka fito ka faɗi gaskiya ba, kai babu inda ka zama mai laifi, domin dama ko a dokar ƙasa an baka dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. Sai dai kuma yanzu ƙasar nan tamu Najeriya, idan mutum ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa, a ƙarshe sai ga ya dawo na rigima tsakanin shi da shi da gwamnati, wanda kuma gashi dokar ƙasa ta ba da dama. Kuma wannan mulki da muke lalle mulki ne na demokaradiyya, shi yasa kake da ikon ka fito ka faɗi haka. Amma idan mulkin soja ne, kai ma ba za ka fara fitowa ka faɗa haka ba, domin shi soja ba zaɓar shi kai ba, lalle shi ya ɗora kansa da kansa, kuma sai lokacin da ya ga dama lalle ya sauka a wannan mulki. Yadda baka ɗora shi ba haka kuma baka da ikon sauke shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan kuka.
Abdulrahman waye? Abdulrahman Isa. Wannan kayan da aka same ka yau da shi, ina ka fito da shi?
Da Nasarawa.
Nasarawa? Nasarawa ina?
Nasarawa.
Nasarawa Poly. A cikin Nasarawa Poly ko a cikin garin Nasarawa?
A dai ƙauyen Nasarawa.
Ƙauyen Nasarawa. Waye baka wannan kayan?
Abubakar Ɗan
Dan Fulani. Me ya ce ka yi da shi?
Ya ce in kai min mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa. A ina?
Tsaika.
A Tsaika. To. Tun yaushe ne ka fara wannan sana'ar?
Wannan dai shine na biyu. Wanda ƙanin mahaifina ya yi mun magana daina. Ta na daina ɗin ne shi wannan Ɓaleri ya zo in je in ɗauko mai wasu takarda, ce bani zuwa ne, shine sai ya aza ma gidan mu kuɗi. Ya nuna sai mun biya kuɗi ko kuma in je in ɗauko. To ba kuɗin da za a bashi, wanda muna da kuɗin ne za mu bashi ya ƙyale mu. Na tun da ƙanin mahaifina ya ce in bar wannan sana'a.
To lokacin da ƙanin babanka, yayan babanka, ya ce ka bar wannan sana'a, me yasa baka daina ba?
Na daina.
To ya aka ka dawo kuma yanzu?
Shi dawowar da ne ai ina gaya ma na ya ce dole sai mun biya kuɗi ko kuma mu bar nan garin namu. Ko mu biya kuɗi ko mu bar wannan gidan namu. To shi ne sai an ka ga ba halin kuɗin, to kuma tun da na ɗauko na farko in koma ai in ɗauko. To sai na ƙi komawa, sai an ka ban kuɗin mota na je Nasarawa. Da Nasarawa can na samu mashin ina kabu kabu. Ina kabu kabu Sai mun ka sabu da wannan shi Abubakar ɗan Fulani. Shi yake ce mun, "Kai ɗan ina ne kai?" Sai na ce, "Ni ɗan Shinkahi ne." "Ɗan Shinkahi ne kai?" Na ce ni kuma sai ya ce min shi kuma ɗan Tsaika ne. Ya ce, "Ɗan Tsaika ne kai?" Ya ce, na ce, "To ni Zurmi nake."
Kace Zurmi kake.
Ni Zurmi nake. Amma ɗan Mashiri ne, Zurmi kai. Ɗan Mashiri ne. Idan Allah in ka tashi tafiya gida, da na nuna mai tafiya ta in ka tashi tafiya gida, ina da saƙon manja da zan baka ka kai ma mahaifiyata. Da ka zo ka ce ina wance gidan su Abubakar ɗan Fulani, za a kai ka. Da ka ba ta ita kuma ta san
wanda za ta je ta ba.
Eh, ta san ko dai in jiwa ne. Sai na ce to shi ke.
To shi ma har uwar tashi ma ita ma barauniya ce, za a kawo mata ammunition ta je ta ba barayi a cikin daji. Yanzu kai ne ka ɗauki wannan ammunition kasa cikin manja?
A'a. Haka nan ya bakan shi cikin galan. Amma domin Allah, a yanda na riƙa galan ɗin, kowa ya riƙa wannan galan bai tunanin ya ce manja ɗaya ne.
Saboda nauyin.
Saboda nauyin da ake ga galan.
To, tun da har ka san cewa tsakanin da Allah, tsaya mana.
Sai ya nuna
Ka san cewa daga jin nauyin abun ka san cewa ba manja bane kawai. Me yasa baka gaya mai cewa ni fa na fahimci wannan abun ba manja bane kawai a ciki, ni ba zan tafi da shi ba?
Sai ya nuna man tun daga yayana in ne kada in bari ya sani. Sai na ce a'a, yayana.
Yayan shi? Okay, yayanka, okay, wanda yake can Toto.
Eh, sai na ce a'a, gada ya sani. To kana nuhin mina ne? Sai ya ce mun manja ne. Amma ai ya san in nan gwada ma yayana yana iya hana ni. Kada in gwada ni. Sai na nuna mai to gaskiya ba ni taya da shi. Sai ya nuna man to bare ko 10,000 ne ya bani. Sai na ce mai a'a, ni ba na ansa kuɗinka a matsayina na tare da kai, ba abin da ban iya yi. Sai ya ce to Allah in dai taimaka in tayar mai da shi. Na zo Tsaika na ce ina maman Abubakar ɗan Fulani, za a kai ni waje. Ya saka ni mota mun ka tafi. Mun ka zo Abuja, nan Abuja mun ka kana yau mun ka wuce.
Magananka na cewa baka san cewa ammunition ne yake cikin wannan manjan ba, ba gaskiya bane. Ka san dalili? Bayan kun zo nan, lokacin da ka ga ma'aikata sun zo, ai zuwa kai ka shige cikin toilet.
A'a. A lokacin da sun ka zo, shi wannan ina wurin gidan mota. Hanni mun ka riƙa mu haɗin da an ka kawo nan ne. Ni na riƙa musu, an ka aza musu kaya.
To na ji.
Duk a lokacin da sun ka zo, har mota, kafin motar su ta zo, har mu zuwan motar su, duk ina nan gindin.
Ka san dalilin sa na gaya maka cewa ka san komai ne yake ciki? Lokacin da aka kawo ka nan, da na tambaye ka cewa kai sam wannan kayan kai baka san da shi ba. Sam ba naka bane. Kai baka san wanda ya ɗauko shi a cikin mota ba. Amma da na ɗauke ka na shiga da kai ofis nawa, na yi interrogating ɗin a cikin ruwan sanyi, ba duka aka yi maka ba, komai aka yi maka ba. Sanin makaman aiki ne kawai aka nuna maka. Kai yarda da kanka cewa naka ne, ga kuma inda ka fito da shi. Kaga gudun da ka yi ka ɓuya a lokacin, kaga ka san abin da yake cikin jakan nan, shi yasa ka gudu ka ɓuya. To, kun dai ji yadda abu ya kasance, kuma kamar yadda ne muku bayani, za mu miƙa su a hannun sojoji, su ma su je su fara. Sojoji daga can in sun gama, su ma za su ba DSS, saboda abun mai faɗi ne. Sun daɗe suna cutar jama'a, sai yanzu ne Allah ya ba CPG sa'a suka kama shi. Don haka za a ci gaba da bincike. Abin da ke faruwa a cikin jihar nan, kowa ya san cewa akwai waɗanda suke ɗaure ma waɗannan yaran gindi. Kuma dole ne sai an gano su, a tabbatar da sun je wajen hukuma an hukuntar da su kamar yadda doka ta tanada. Thank you very much.